Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 61. Tun a hanya ya ga canjin yanayi, kamshi ta ko'ina, duk da ta saba hakan duk ranar da ita ta karɓe shi. Sai dai na yau na musamman ne. Tsaki ya ja ya ce na ɗan lokaci ne kafin ta sake juyewa. Sallama ya shiga bayan ta amsa masa, tana zaune kan sallah tana karatun Qur'ani. Muhsin yana bacci kan gadon shi. Kallo ɗaya mata ya kau da kanshi, ta yi ta cire hijabin. Cikin ɗarɗar ta ce, "Sannu da zuwa, Daɗin Muhin." A taƙaice ce, "Yawwa." TV da ke cikin ɗakin ya kunna yana kallon labarai, ita kuma ta tashi ta ɗauki abin sallar ta kai inda ake ajewa. Ta zo ta wuce banɗaki ta yi brush ta fito, dama kayan bacci ne a jikinta. Fita ce ta je ta kawo mishi lemon da take yawan haɗa mishi a gida, na ayaba ne, yana son shi, amma gaban ta faɗuwa yake kar ya kore ta. Ta durkusa tana cewa, "Daɗin Muhin, gashi." Kallon ta yayi ita da lemon ya watsar, sannan ya ce, "Duk munafunce munafuncen ki dai bai wuce ki ce haƙin kike nema ba, to gani na zo na baki, in kin shirya sai ki mun magana." Wannan kalami ba ƙaramin toya ranta yayi ba. Ta ja gefe ta saka kuka mai cin zuciya. Tun daga zuciyarta kukan yake fitowa, ba ta taba kawo fasar da zai mata ba kenan. Tabbas ta yi missing ɗin shi ko dan soyayyarsa da yake nuna mata, amma ita matsalar ta shine ta nemi yafiyar shi su dawo kamar da yanda suke. Ita wannan abin da yake gaya mata yake ce mata fuska a wannan yanayin ma yaushe za ta saurare shi? Kullum ƙoƙari take ta ga ta gyara, amma kullum sai gwasale ta yake. Kuskure ne ta yi kuma ta yi nadama, me yasa ba zai fahimci hakan ba? Bai zaci zai ji wani abu akan kukanta ba, amma sai ya ji babu daɗi. Disgatan da ya bai kyauta ba, kukan yana damunsa. Ya juya inda take ya ce, "Dukan ki ne? Ki yi min shiru, kar ki tayar min da yaro yana bacci." Duk ya ji ta yi shiru sai shashsheka take yi, har lokacin kanta na cikin gwiwarta. Tausayinta ya ji, jin kuma ta yi shiru daga magana ɗaya. Rufe idon shi yana son ya daina jin haushinta. A hankali ya kashe tibin, cikin murya mai sanyi ya ce, "Taso ki zo nan wajen." Tana son hawayen su tsaya, ta taso kamar kwai ya fashe mata a ciki. Idan ta kasa bata kalle shi ba, ta tsaya gefensa tana ajiyar zuciya. Hannunsa ya miko mata, bata fahimci me yake so ba. Sai ta kasa yin komai sai da ya ce, "Ki zo nan na ce." Gabanta ne ya faɗi, ta zaci wani abu ne kuma. Ta sake matsawa kusa da shi, ya ja hannunta ya zaunar gefensa. Ya ce, "Ba ni lemon na sha." Cikin sauri ta ɗauko mishi ta bashi, ta kasa kallon shi. Jikinta sai rawa yake. Sai da ya sha sannan ya ce, "Ina jan ki. Bakin ce kina son saurare ki ba, to yau kunne na buɗe yake, bismillah." Ta fara murza hannunta, ta ma rasa ta ina za ta kama, sai hawaye suka fara silalowa. Muryarta da kuka ta ce, "Yaya, ka yafe min." Ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Sosai take yin shi tana jan numfashi. Hannunta ya riko ya matsa a hankali. Ya jawo ta a jikinsa. Sai da ya kwantar da kanta a kafaɗarsa sannan ya ce, "Kukan ya isa haka, ki min magana ba tare da kuka ban ba haka ba zan bar miki ɗakin ki." Ta shiru tana jan iska ta ce, "Ya ban kyauta maka ba. Ne maka ba daidai ba, hakika na aikata abin da za ka yi min fiye da haka. Na kasa fahimtar ka, na kasa gane muhimmancin ka tare da ni. Na ɗaga maka hankali, na gaya maka maganganu marasa daɗi. Duk ka jure kana tare da ni, don Allah ya ka yafe min. Wallahi na yi da na sani, na yi nadama. Ba zan sake ba, na yi alkawarin haka. Don Allah ka daina wannan fushin da ni, yana cutar da zuciyata." Wata irin ajiyar zuciya sauke ce, "Da gaske yana cutar da zuciyarki?" Daga kanta ta tana sake ɓoye fuskarta. Ya ce, "Nuna min na gani to." Murmushi ne ya kubce mata tana ɓoye fuskarta. "Ki yanke wa kanki hukunci Asma, in har irin haka ta sake faruwa me zan miki? Ba zan iya cewa gashi ba, amma kai mun da abin da kake gani shine daidai." Jinjina kai ya ce, "Shikenan, komai ya wuce. Abu na gaba kuma shine ki yi ƙoƙari ki zauna lafiya da Nadiya, don ba zan ɓoye miki ba. Ta dalilin ta ne har kika samu kaina a yau. Dan da ina jin har mu koma gida ba za ki taba gane kaina ba, dan kin ɓata raina fiye da kima. So in har kina son farin cikin mu ni da ke ya dore, ki zauna lafiya da ita. Dan Nadiya ita ce abokiyar zaman da kowace mace take son in mijinta zai ƙara aure ya kawo mai kalar halinta. Dan dama abin da suke gudu, mace ta shigo gidanki ta ƙwace miki miji, ta lalata mu'amalar ku.
Ta kuma kore ki kina ji kina gani. To da Nadiya ta yi niyya tsaf za ta yi haka, ni kuma zan biye mata saboda ina samun komai a gare ta wanda na rasa a wajen ki. Ki sani yar uwata ce wadda muke maso mai yawa, sannan na zo na aure ta, ina son ta sosai kamar yadda nake son ki. In kin kiyaye mu zauna lafiya cike da farin ciki. In kuma kin koma ruwa, to sai na ce miki Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Riƙo hannun shi ta yi cikin sabuwar ƙaunarsa da tsananin daɗin jin kalaman da ya mata. Ta ce na ji wallahi yaya, an yi ya wuce ba za a ƙara ba, kuma na yarda albarkacin Nadiya na ci. Na kuma gode mata, kai ma na gode da ka saurare ni ka bani wata damar. Insha Allah ba za ku sake samun matsala daga gare ni ba. Ajiyar zuciya ya ce na gode, sai kuma me? Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce au ba komai kuma shikenan. Shikenan abin da dama zaki ce. Sai kuma ta marere ce murya ta ce to yayi me zan ce maka? A wannan lokaci dai komai ya daidaita tsakanin Asma'u da yaya. Washe gari da ka kalli fuskar ɗayan su ka san suna cikin farin ciki. Na yi iyakar ƙoƙari na nuna babu komai don bilaki da gaskiya wani nauyin abu ne da nan kirjina. Yini ne ina kwance da na ji motsin yayan zai shigo sai na shige ban ɗaki. Kusan sau uku ina yin haka har ya fahimci me nake ciki. Sai ya mamaye ni ya ɓoye bayan labule ya je rufe ƙofar yanda zan ji alamun an fita, ni kuma sai in fito. Ai kuwa ina fitowar ya riƙe ni. Sai ji ne kawai ya riko ni. Ban san na saka mishi kuka ba, biyana ni ba sai da mai isata na ji ƙirji na ya rage nauyi ya dago fuskata. Haba love, kar ki sace mun gwiwa, ya zaki ƙoƙarin tada mun hankali? Ki tada hankalin kanki, ni ma ki tada mun, kar ki bari hakan ya saka ki cikin wani halin. Na kwantar da kaina ina ajiyar zuciya na ce ya haƙuri, abin ne da raɗaɗi yaya. Cikin lallashi ya ce haƙuri ake yi, da kin ji irin haka sai ki yarda. Ina yi yaya sosai ma. Har neman abin da zai saka ni busy nake don kar abin ya dama. Amma dai daga ƙarshe sai da na ji hakan. Shafa kaina yi yana lallashi na. Tsawon lokaci sai gashi ne bacci a jikinsa wanda ban samu na yi a daren jiya ba. Sai ya ji ma kamar da zazzaɓi a jikin nawa, ya kwantar da ni ya fita. Ya ce Asma'u ta zo ta raka shi ya je ya siyo wa Diya magani. Ya ji kamar ba ta da lafiya. Cikin damuwa ta ce ni ma na ga hakan ɗazu ta sako, Allah ya sauwaƙe. Tare suka je suka da sannan na tashi. Kaina na bala'in ciwo ga kuma zazzaɓin ya sake rufe ni. Sun shigo murmushi ne musu ta ce ashe baki da lafiya ɗazun baki gaya min ba. Ina murmushi na ce wallahi ban tabbatar ba sai yanzu. Magani da ruwa ya miƙo min na sha ko minti 5 ban yi ba sai amai. Da na gama sai wani. Tun abin yana da sauƙi har ya girmama. Hankulansu ya tashi sosai kar ma a ce yayi kamar zai haukace. Ya fito da mota, Asma'u ta taimaka mana muka fito. Ganin ma tafiyar da kyar nake yin ta ya iso ya duka. Ya iso ya ɗauke ya buɗe motar ya saka ni a ciki. Mu duka muka tafi asibiti cikin yardan Allah aka sa min drip da allurai. Sannan likitan ya ba yaya result ɗin awon jinin da aka yi min. Cikin mahaukacin murna ya rungume likitan yana mashi godiya har da tukwici. Ya zo yana gaya ma Asma'u. Ita ma nan ta murna tana cewa na yi zargin haka wallahi tun kafin mu taho, ashe ashe dai gaskiya ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ban san wani da suke toya ba sai da muka da gida da daddare yake gaya min. Ni ma na yi farin ciki sosai. Zan haifi jinin ya sa amma za su gaji kansa ashe. Tun daga nan zaman lafiya yawan za a cikin gidan. Yaya kamar bai taɓa haihuwa ba sosai yake bani kula. Haka Asma har mamakin ta nake yadda take kula da ni kamar ba kishiyarta ba. Ko da yaushe muna tare, in ba yaya ne ya shigo ba shine za ta famu waje. A hankali na ringa samun sauƙi saboda yana girma, labari har ya je Najeriya. Yaya da surutunsa har sa amma sun sani da su inna. A wannan lokacin ne na samu na daidaita ina da ‘ya'yarta bayan doguwar dagiya da na sha. Domin da haƙitai sai da na mata magiya. A kwana a tashi muka fara shirin koma gida don siyaya sun kammala aikinsu cike da nasarori kala daban-daban. An ba yaya sabo kujerar sa mai babban mukami.
Muna koma gida muka samu anti da sabuwar bebin ta Rufaida. Kyakkyawar yarinya, duk ta fi su Sharifa kyau. A gidana sabo na sauka saboda komai an saka min. Gidan kamar ba a nan Kaduna ba. Ya haɗu matuƙa. Ne mamakin kansa, ashe haka yaya ya narkar da kuɗi wajen gini. Sai lokacin na lura ashe gidan mace biyu ne. Na tsare shi da tambaya. Yana ta aikinsa kan kwamfuta, don yanzu kamfanin da Abba ya bashi yana kawo kuɗi sosai. To yana shiga busy ko da yaushe, shi yasa ya ce da na haihu yaro na yi kwari zai bar kamfanin. Zai bar kamfanin a hannuna ya ji da aikin ofis, shi kuma abin sai ya dan sarara mishi. Ni kuma abin ya min daɗi sosai. Ya ce ita kuma Asma'u zai maida ta makaranta, in ta gama ya samar mata aikin yi. Ko da ne masa batun ƙaro karatu na, ya ce in yi haƙuri, ba zai iya bari na ba don baya son abin da zai ringa sawa yana nesa da ni. Gara daina haƙura da aikin kamfanin. Mu fita tare mu da tare. Yana ta aikinsa yana shan lemo wajen wani shan iska. Yana jin daɗin wajen zaman sosai. Zama ne ina turo baki na ce, agogo sarkin aiki, weekend ɗin ma ba za ka huta ba. Ni dai bana son wannan aikin. Kamar zan yi kuka na faɗa. Ajiye aikin ya mai da hankalinsa kaina, ya kurɓi lemonsa yana kallo na. Ya murmushi. Kin ga yadda kika koma wata lukuta da ke? Wallahi yanzu idan na ɗauke ki har baya na ciwo yake. Na ya masa fuska zan yi kuka, na ce ai dai ba ni ne wa kaina cikin ba ko? Dariya ya ce ya haƙuri, na sani. Na dariya na ce Allah ya baka jin ma kunya ta sai kai ta faɗan maganganu. To kunyar wa zan ji? Amma dai ba da ke zan ji kunya ba, ai kuwa in dai na ji kunya ki na yi asara. To kin ga zaki zo ki shashantar da ni, ki bari na ƙara shi aikin nan kafin ya dawo hannunki. Ina gajiya sosai. Cikin tausaya na ce ya haƙuri Wubbi, ai ƙarshen watan nan ne zan haihu. Da na gama wanka zan ɗauki nan da za ta kula min da bebi, kaga sai na sa sai na karɓi aikin da sauri ko a alab sai yaro na ko yarinya ta yi wata 3 zuwa 4 sannan. Na ce Allah ya kai mu lafiya. Wai Wubbi, wancan ɓangaren wa za ka saka? Cikin tsokana ya ce sabuwar amarya ta mana. Zaro ido ne ina kallon shi, ido na har ya kawo ruwa. Na ce kishiya za ka yi min yaya? Dariya yake ce i mana, abokai na fa akwai mai mata wadda kin ga gara na cika uku zai fi. Rushe mushi da kuka ne bilaki da gaskiya, ganin da gaske nake yasa ya ce ki daina kuka, wasa nake miki wallahi. Momin muyin nake son ta dawo nan tunda na ga da gaske ta gyara halinta. Ko wancan karan dama ku biyun na gina muku. To halinta yasa na ce tsohon gidan inna za ta zauna. Dungure mishi kai ne na ce amma ya ba ka ji wallahi. Ya ɗage min gidansa guda ya ce ai kin fi ni rashin ji ai. Allah sarki rayuwar duniya, komai ya farko zai yi ƙarshe. Cikin lokaci kankani farin ciki ya baibaye family ɗin mu, an yi bikin sumi. Ni ma kuma na haifi kyakkyawan yaro na mai sunan Abban Yaya, ana kiran shi da Musin. Tuni na karɓe kamfanin yaya, ina juya mishi shi yanda ya dace, kuma yana jin daɗin yanda nake tafiyar da aiki. Asma'u ta koma makaranta, ta zaɓi ɓangaren education. Zuwa shekara 4 ta kammala digiri ɗinta. Sannan yaran ta huɗu cif. Muhim ne babba, sai Salamiya ana ce mata Aslam, sai Mufida da Jalila. Ni kuma uku na haifa, na farkon Musin, sai twins ɗina mace da namiji, amma da abbana ana kiran macen Hidaya, namijin kuma Hisham. Rayuwar mu gwanin daɗi da ban sha'awa, kowa ya zo gidanmu sai ya sha'awar mu. Yarana da na Asma'u babu nuna bambanci. Sun ɗaukan uwa kamar yadda suka ɗauki mamansu. Haka masu Musin sun ɗauki Asma'u mahaifiya kamar yadda suka ɗauke ni. Babu wani tashin hankali, yaya yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kulawarsa a kanmu. Dan kuɗi yake samu ta ko'ina. Zuwa lokacin ya buɗe mu wani katafaren boutique wanda yake kawo kuɗi sosai. Ya buɗe masu ma babban store. Hakika yaya tsaye yake a gidansa, shi yasa albarka ta ko'ina zuwar masa take. Ni kan ta ɓangare na alhamdulillahi. Komi daidai nake jin sa, kuma kullum soyayyar juna ni da yaya gaba take ba baya ba. Yaran mu ku sun ishe ni rayuwa, shi yasa da Allah ya ɗauke mun haihuwar ban damu ba. Asma'u ma bata sake haihuwa ba, sai muka ci gaba da renon waɗanda Allah ya ba mu. To alhamdulillahi masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Abu Khalifa. Da fatan darasin da ke ciki an amfani da shi.
Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da fatan kurakuran da aka samu a ciki za a yi mani afuwa. Ni ce tawo kamar ko da yaushe Mama Hanim nake muku fatan alkhairi.